شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. Yan uwa mahalarta wannan masallaci, mahalarta wannan karatu, mahalarta wannan bita ta musamman da muka shirya sakamakon dosowar azumi, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke turmi na biyu a cikin jerin karatun namu. Jiya mun ji bayani inda malam ya yi mana bayani akan fa'idojin da za mu iya ribata sakamakon shigan watan Ramalana. Yau malam zai tafi da mu kai tsaye zuwa ga karantar da mu wasu sunnoni da abubuwan da ake so mai azumi ya kula da su. ‘Yan uwana mahalarta wannan karatu, masu ganina da sauraro na a ko'ina suke, kowa ya kama kunnuwansa ya buɗe sosai ya ji abin da za a zazzago masa na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me tara kwanan gurin? Kuɗi muke rabawa? Muna ba da tala manzani ne? Ko shaddodi ake bayarwa? Abin da ake bayarwa shine Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Saboda haka muna jira mu ji malam me zai ce mana. Malam ya ce, adabu siyami wa sunanihi, ladduban azumi da sunnonin azumi. Malam ya ce, wa minha ma huwa wajibun wa minha ma huwa mustahabbun. Sunnonin azumi da ladduban azumi kala biyu ne, in ji malam. Ya ce wasu daga cikinsu tilas ne, dole sai ka yi, wasu kuma ana son ka kayi. Famin zalika, yana daga cikin dangin abin da ake so mutum lalle ya yi, alhirsu ala suhuri wa ta'khirihi. Ana so mutum ya ga ya jinkirta yin suhur, ya kuma gaggauta buɗe baki. Farko me ake cewa suhur? Suhur ba cin abincin dare karo na biyu ba ne ba. Suhur wani abinci ne da ake ci a yankin ƙarshe na dare. Idan baka ci shi a lokacin ba, sunanka ka ci tuwon dare kashi na biyu, ko ka sha gwate karo na biyu, tunda kai ɗan Bauchi ne. A Bauchi kuma babban abincin da yake fitacce a tsakaninku babu kamar masa da gwaten tsaki. Na tona muku asiri a duniya ko? Alhamdulillah. Ku gode ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu duk wanda ya je wani gari yake so a sayi masa, sai ya rubuta me? Masa yar Bauchi. Wani lokaci kuma ka je ka ci, sai ka ji kamar kana tauna me? Kana tauna wani abu mai ɗaci, ko kana tauna ɗaci ɗan Darazo, amma sunanta masa yar me? Yar Bauchi. Amma hakikanin gaskiya masa ba ta zamtowa masa ko sai an yi ta daga Bauchi. Za ku gaskata haka idan kuka je wani gari kuka ci masa. Allah shi taimake mu. Shikenan ko? Inda kuna shan gwate, na san za ku ci na aibata ku, to amma kuma ai kuna da masa. To, dan uwana mahalaccin karatu, saboda haka in ka ci masa ko ka sha gwate ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 dare, baka yi suhur ba. Shin kun manta ne? A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan wasu jerin bayin Allah wanda Allah yake yabo, sai ya ce, wa bil ashari hum yastaghfirun. Idan lokacin suhur ya yi, za ka gansu suna ta istighfari, suna neman gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Suhur ɗin nan shine yankin ƙarshe wanda daga shi sai ketowan alfijir. Kun ji ne? Malam ya ce, ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi suhur, umarni ne daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna fi suhuri baraka, domin yin suhur akwai albarka, domin cikin suhur akwai albarka. Ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kuma abin da za ka ribata na albarka. Abin da ake nufi da albarka shine tabbatuwa yawan alheri da kuma tabbatuwarsa. Albarka ana samun ta a duniya ne ko a lahira? Ana samun albarka ne a duniya, domin ana samun albarka ne daga abin da ke maddi ya yawaita, sa'an nan kuma ya dawwama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi suhur. In manzon Allah ya ba da umarni, kana da zabi? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In dai mumini ne na gaskiya, in dai mumina ce ta gaskiya, to fa in Allah da manzansa suka yi umarni, babu maganar to ba sai na ga dama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi suhur. Wannan hadisi ne na cikin Bukhari. Fa huwa al-ghida al-ghada'ul mubarak. Malam ya ce abinci ne mai albarka. Wa fihi mukhalafatun li ahli al-kitab, domin cikin yin suhur akwai sabawa ahli kitabi, waɗanda aka taɓa ba su littafi, Yahudu da Nasara. Amma malam bai kawo mana hadisin ba, amma hadisin na nan a cikin Sahihu Muslim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi suhur. Bambanci tsakanin azumin mu da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene sunan mu? Musulmai, da kuma Ahlul kitabi, Kiristoci da Yahudawa, shine mu muna yin suhur amma su ba sa yin suhur. Turka shi, ashe wanda baya suhur ya ɗanye kama da Yahudawa Yahudawa, Kiristoci Kiristoci. Yan uwana, a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fala tad'uhu walau an yajra ahadukum jar'atan mimma. Kada ku yadda ku ƙyale shi, ba ku azumce shi ba, walau an yajra ahadukum jar'atan min ma'in, ko da kuwa a ce mutum ya gwangwaɗi gwangwada ɗaya ne kawai ta ruwa yayi. Ba fa abin da ake nufi da suhur shine mutum sai ya take cikinsa ko sai ya ji da ƙyar yake numfashi ba. Abin da dai ake so shine ka raba mai yau da jiya, ka raba mai yau da jiya, ka ɗan kai wani abu a bakinka. Kun fahimce da kyau? Malam ya ce wa fihi mukhalafatu li ahli kitab wa ni'ma suhurul mu'min tamr. Manzon Allah yake cewa madalla da suhurin da abun suhur ɗin muminai a tamr, dabino. Wani zai ce to wannan na gwada mana ashe mustahabbi ne, sunna ne yin suhur da dabino. A'a, cewa aka yi kada dai a ce baka kai komai bakinka ba, ko da dabino ka kai bakinka, domin kun san dabino ai itaciya ne mai albarka, itaciya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke kambama al'amarinta, ya kamanta ta da mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya kai lamarin ya ci har sai da ya ce baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu. Duk gidan da babu dabino, ko da sto ɗin abincin gidan cike yake da abinci, wannan gidan ana fama da yunwa, in aka kai musu ɗauki ba laifi ba. Baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu. Wannan ya saka ku duba ku gani, yanzu waɗanda ba musulmai ba ba sa taɓa yadda su ci dabino. Na san da yawa daga cikin ku ba san da haka ba. Abin da suke cewa shine wai abincin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To mu ku aka ce ga abincin Annabi Muhammad, me yasa? Ai sai mu so kabewa ma muna san da saboda manzon Allah yuhibbu dubba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama, sai mu muke son nama, ko dan kwaɗayi muke son nama? In muka so shi dan abu guda biyu sai mu samu lada. Mu so shi dan manzon Allah ya so shi, yu'jibuhu sallallahu alaihi wasallam Allah Ahabbu ta'ami ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-lahm. Sai mu so shi dan manzon Allah ya so, ko mu so shi mai kwaɗayin sa, mu samu lada, mu goge wuya. Saboda haka baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu. Hadisin nan cikin Sunan Tirmidhi, rawahu Abu Dawuda. Ina nufin hadisin ni'ma suhurul mu'min tamr. Malam ya ce lalle ana so mutum ya jinkirta suhur. Suhur ɗin nan ana so ka jinkirta shi, domin an tambayi Zaid dan Arqam, wanda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Zaidu, kai ka yi tafiya ba sau ɗaya ba sau biyu ba da manzon Allah, kuma kun yi tafiya har kun yi suhur, faɗa mana yaya nisan kammala suhur ɗinku da fudowan alfijir? Sai ce lalle mun yi haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nisan da ke tsakanin kammala suhur ɗinmu da fudowar alfijir kamar mutum ya karanta aya 50 na Alkur'ani. Aya 50 ta Alkur'ani za ka iya karanta ta rangaɗau da tajwidinta. Warattil Qur'ana tartila, warattalnahu tartila, alhamdulillahi rabbil alamin. Za ka iya karanta ta cikin minti 15. Saboda tsabar son ɗabbaka wannan sunna ta jinkirta suhur, wannan ya saka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bonanza ya bayar a wani hadisi da wasu malamai suka inganta, cewa idan mai kiran sallah ya kira sallah, ƙwariyar ɗayanku tana kan bakinsa, bai kammala tsotsanta ko gwangwaɗanta ba, ya ƙarasa abinsa, ya ƙarasa abinsa. Domin dama ba wai an ce daga zaran alfijir ya fito shikenan ba. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها. Ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare. Lalle akwai aiki gaban mu. Shin ana so mai azumi ya ɗaura zare ne a kafarsa, fari da baki, kamar yadda wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi? A'a, abin da ake nufi shine ana so har sai alfijir ɗin ya fito fili an gaishe. Amma daga ɗan soko kai, in akwai ƙwarya a hannunka babu laifi ka ƙarasa. Amma laifin shine ba za ka ɗauki ƙwaryar abinci ko ƙwaryan abin shanka ba sai daidai wannan lokaci. To wannan kan kana tangire-gire ne da addininka, kana wasa da addininka. Banda haka ma, mahalarta wannan masallaci, yan uwana mutanen garin Bauchi da ma sauraron a duk inda suke, ku sani fa, dukkan mutumin da ke kulawa da dukkan mutumin da ke kulawa, duk wanda ke kulawa da suhur, zai tashi yayi suhur, kuma yayi addu'a a lokacin suhur, yayi istighfari a lokacin suhur, yayi sallah a lokacin suhur, to lalle in Allah ya so sai ya dace da daren nan mai tsada, daren Lailatul Qadri. Suhur ɗin da aka yi ma na Lailatul Qadri daban yake da sauran suhur da aka yi wanda ba na Lailatul Qadri ba. Domin da yawa daga cikin mutane sun ɗauka cewa abin da ake so a ci na gajiya in an dace da Lailatul Qadri shine a roƙi Allah buƙata sai a amsa maka. Daren Lailatul Qadri ba wai daren addu'a ne kawai ba, ana addu'ar, amma abin da ake so shine daren ya same ka kana ibada. To wannan ibadar sai a ninninka maka ladanta har sau kamar kayita a dare 10,000, kimanin shekara 83 da wasu 'yan yafin watanni. Ku biyo mu insha Allahu nan gaba, in muka zo bayani akan daren Lailatul Qadri za mu yi bayanin dalla-dalla. Yan uwana mahalatta wannan masallaci, ina gani ya kamata mu ɗan dakata kaɗan zuwa wani lokaci, sai mu ɗora daga inda muka tsaya yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإسلام.
الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. ‘Yan uwana, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan darasi namu, a kuma turmi na biyu cikin karatun da muke yi a littafin Sabu'una Mas'alatan Tata'allaqu Bisiyam, wallafar bijimin malami a Sheikh Salih Al-Munajjid. Idan ba ku manta ba, ɗazu lokacin da muka tafi zuwa break mun fara magana akan hukunce-hukuncen suhur. Har yanzu dai malam bai bar wannan gaba ba, sai kuma ya tafi da mu kai tsaye zuwa buɗe baki ko zuwa shan ruwa. Ba za mu ce masa karya azumi ba. Ta'jilul fitri li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin sunnonin da ake so lalle mutum mai azumi ya kula da su ƙwarai da gaske, ana buƙatar ya ringa gaggauta buɗe baki. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Imam Bukhari ya rawaita ya ce: la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba za su gushe ba cikin alheri, mutane ba za su gushe ba cikin albarka, mutane ba za su gushe ba cikin kusna kusa da Allah, Allah na san su, na ƙaunar su, matuƙar dai suna gaggauta buɗe baki. Sai dai kuma buɗe bakin nan ana so mutum ya buɗe da me? Gabanin mu amsa wannan tambaya, ɗan uwana, ka sani da ka sha ruwa da wuri, da ka bari sai an jima, da ka bari sai ladan ya kira sallah, sunanka dai yanzu bakinka a buɗe. Kwanda ma ka yi sunna ka samu ladan sunna. In ba haka ba, ka ci gaba da zama da wahalar kishirwa, ba wani ladan da ake kara maka na musamman, sa'annan kuma ka rasa ladan gaggauta buɗe baki. Don a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan dai yini ya juya baya ta nan, dare kuma ya soko kai ta nan, to me azumi da ya ƙi da ya so, da ya yadda da bai yadda ba, da ya yi da bai bi ba, da ya sha ruwa da bai sha ruwa ba, shikenan bakinsa ya buɗe, ba a rubuta cikin masu azumi. Saboda haka babu wani hadisi ko aya da ta ce dole sai ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar gabanin mu sha ruwa. Idan dai mutum ya kalli kawai babu rana, amma fa ba na ce ya tsaya a bayan bene ya kalli akwai rana ko ba rana ba. Idan dai ya yana gari gurin da yana ganin babu wani abu da tare masa rana, bai ganta ba, kawai ba sai ya duba agogo ba, kawai ya kai ƙwariyar ruwarsa ko dabinansa baki. Kun fahimce da kyau? Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuwa cikin tarihin Sayyidina Umar, saboda tsabar san gaggabunan sai da suke son gaggauta buɗe baki, wata rana kawai hadiri ko gajimare ko ya zo kawai sai ya dan bi ta kan rana, sai ya dan linshi da ita, sai ba a ganta ba. Da aka dan jima lekawa lekawa ba ganta, kawai sai aka sha ruwa. Bayan an sha ruwa an yi tatil, sai gajimare ya janye, sai ran ta fito tarwal, sai suka ci gaba da kawo bakinsu. Kuma ba a rawaito cewa sun sake azumin ba ko sun rama azumin ba. Domin a cikin hadisi, wanda ya yi mantuwa ko ya kuskure sai me, sai ya ci ko ya sha a watan Ramadana, fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Allah ya ciyar da shi kyauta, ya shayar da shi kyauta. A ruwayan Imamu Hakim, fala qada alaihi wala kafara, babu ramuwa a kansa balle kuma kafara. Kun fahimce da kyau? Wasu Daga cikin musulmai zaka ji suna cewa a'a, ba cewa aka yi sai rana daga zarar rana ta faɗi kowa ya sha ruwa ba, ga Qur'ani na cewa fakulu washrabu abna wa atimmu thumma atimmu siyama ila al-layli, kada sannan ku cika azumin ku har zuwa dare. To in tambaye ku, me dare? Lokacin guda biyu ne, ko dai yini ko kuma dare. Yini na farawa daga ketowar alfijir ne zuwa faduwar rana. Dare kuma na farawa daga faduwar rana zuwa ketowar. Idan ka ci ba cewa ba ce fakulu thumma atimmu siyama ila zulmatil layli ba, da an ce zuwa dare yayi duhu, da sai mu ce yauwa, dole sai taurare sun faɗi da taurare sun bayyana, dare an fara ganin duhu. Wannan jahilci ne. Kuma tambaye ku ka, wai wane ne ya fi kowa iya fassara Alkur'ani? Malamin garinku? Sheyinka? Kai ba wa ya fi kowa iya fassara Alkur'ani? Manzon Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yanda yake so, ga fassaran Alkur'ani, kai ka ce a'a. Kaga nan gurin ka tuhumci manzon Allah bai iya larabci ba, ka tuhumce shi bai ma san abin da yake isarwa na saƙon Alkur'anin ba, kuma ka yi ganganci dan wannan. Malam ya ce wa an yaftura ala ma warada fi hadisi Anas radiyallahu anhu qal, ana so ko mutum ya zamto ya buɗe bakinsa da abin da ya zo cikin hadisin Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda. To me ya zo a cikin hadisin Anas? Ana so ya buɗe baki ne da 'ya'yan itatuwa? Ana so ya buɗe ne da mangwaro? Ko ana so ne ya buɗe da gwanda, ko da abarba, ko da ayaba, ko a haɗa mix fruits da shi ake so mutum ya me ya, ko da salad fruits ake so? Bari mu ji me ya zo a sunnar manzon Allah. Yan uwa, tun da dai ibadar azumi muke yi, azumi kuma ibada ne, ibada kuma wanda ke koya mana ita wane ne shi? Ba manzon Allah ba? To mu yi haƙuri mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkan lamarinmu, cikin lamarin nan namu har da azumi. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yuftiru qabla an yusalli ala ratabatin, fa in lam takun rutabatin fatumayratin, fa in lam takun tumayratun hasa hasawatin min ma'in. Rawahu Tirmidhi. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe baki gabanin ya sallah. Sallallahu baya sallah sai ya buɗe baki. Fa in lam takun yusalli ala rutabatin, manzo Allah yana buɗe baki da rutab. Rutab shine dabinan da yake nunanne gabanin ya fara bushewa, shi ake kira mai rutab. Ba ɗanyen dabino ba ne ba, nunannen dabino ne amma bai bushe ba. Kun gane me in ke son faɗa? Wanda za ga a lokacin kalarsa ta yi kama da fatsi-fatsi, ta yi kama tana kama da kalar ruwan ɗorawa. Fa in lam takun rutabatin fatumairatin, in manzon Allah bai samu wannan ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe bakinsa ne da ƙasashen dabino, shine tamr. Fa in lam takun tumairatun hasa hasawatin min ma'in, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai samu dabino ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dan afka ya dan gwangwadi wasu gwangwadodi na me, na ruwa, ya dan kai ruwa bakinsa sallallahu alaihi wasallama, shikenan ya buɗe bakinsa. Amma cewa da wasu ke yin abin da wasu ke na shirya wani bayani, wannan bayanin babu shi a ko'ina, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a sunna, babu shi a littafi. Ina yake? Wannan bayanin yana fitowa ne daga molanka. Wani bayani ne haka? Bayanin nan fa da ke cewa wai ana so mutum ya fara da rutab ne, in bai samu rutab ba sai dabino, in bai samu dabino ba sai 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan itatuwa, wani a faɗi gwaiba ko mangwaro ko ayaba. Shi zai ga mutum ya tara, ya zama kamar wata sunna cewa sai an fara daga fruits, ko da su ake so a buɗe azumi. Ina so mahalarta wannan karatu su fahimce ni da kyau, masu gani da sauraro na masu saurare ni da kyau.
Kada su kaga mun ko ƙaƙaba mun abin da ban faɗa ba. Ban ce shan fruits ko buɗe azumi da fruit haramun ba ne ba, buɗe baki da fruit haramun ba ne ba, amma dai ba sunna ba ne ba. In ka ce sunna ne, qul hatu burhanakum. In ka ce sunna ne, za ka yi tsammanin wani lada na musamman. Yanzu kaga wanda ya buɗe bakinsa da dabino ko wanda ya buɗe bakinsa da ruwa, yana tsammanin bayan ladan azumi akwai ladan da zai samu na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya buɗe bakinsa da gwanda, na'am, lalle zai samu general lada na cewa ya buɗe baki ko, amma za a bashi wani lada na musamman na ya karya, ya buɗe bakinsa da gwanda, ko ya buɗe da kankana, ko ya fara karya ayaba? Ba abin da za a bashi, amma bai yi laifi ba. Amma abin da muke cewa shine kada ka yi tsammanin lada. Lada na nan a jikin dabino da ruwa kawai. In bai samu rutab ba, wani dangi na dabino, sai ya samu tamr. Tamr kamar da faɗa shine kaikasashen dabino. In bai samu ba, sai ya sami ruwa, sallallahu alaihi wasallam. Ruwan nan kuwa ƙofa buɗe take, zai iya zamtowa mai sanyi domin sunansa alma'u, zai iya zamtowa ruwan nan mai zafi, sunansa alma'u. Amma wanda ya karya da wanda ya buɗe baki da farau-farau, shi bai zai samu wannan ladan ba, domin farau-farau sunansa farau-farau, ba ruwa ba ne ba shi. Wanda ya buɗe bakinsa da tsimi ba zai samu wannan ladan ba, dan sunan abin da ya buɗe baki da shi tsimi. Wanda ya buɗe da shayi, sunan abin da ya buɗe da shi shayi. Dan ya zamto, wato mu zamto muna gani da idanu mai idanu tarwal. Kada ka je ka yi wani abu kana tsammanin cewa akwai lada na musamman, amma fa ya halatta in ma ka ce kai za ka buɗe bakinka ne, amma za ka buɗe da ƙarago, ya juzu. Ya juzu laka an taftura bi ƙarago, wa ya juzu an taftura bi maza, bi kanya au ɗiya-ɗiya au ganya au komai, ya halatta. Ka buɗe tafasa ya halatta, da ɗiya-ɗiya ya halatta, da tuwo ya halatta, biski, laushi, maiwa ya halatta, shinkafa ya halatta. Amma ina lada yake? Yana nan a jikin dabino, yana nan a jikin ruwa. Kun fahimce da kyau? Ina ganin na motsa ku, barin ƙyale ku, sai in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe, sai in ɗora daga inda na tsaya yau. Amma a nan nake sallama da ku, ku na gida da waɗanda suke sauraron mu, ina cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان